بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu bibiyan shirinmu na mu koyi tajwidi, mu koyi yaya ake yin karatun Alkur'ani mai girma, wannan kafa tamu. Satuttuka mai bibiyan karatu bai ji mu ba saboda hutu da muka ɗauka na Ramadan. Allah ya kaddari mun dawo, kuma za mu ɗora insha Allah ta'ala. Kuma a yau shi ne darasinmu na 30 daidai, kuma a darasinmu na 29 da ya gabata mun fara yin magana akan abin da ya shafi al'idiga. Muna magana akan ahkamun nun as-sakina wa tanwin. Mun yi magana akan al-izhar, mun yi magana akan al-ikhfa, mun yi magana akan al-iqlab. Daman suna da halaye waɗannan guda huɗu: al-izhar, al-idgham, al-iqlab, al-ikfa. Mun yi guda uku. Darasinmu na 29 mun yi magana a farko me ake nufi da al-idgham. Mun zo da ta'ariful idgham lughatan da ta'arifuhu istilahan. Cikin maganganun da muka yi da za mu ɗora ne a darsu thani fil idgham. A baya mun yi maganan ta'arifu na al-idgham, mun yi maganan sa istilahan inda ulama at-tajwid. Idan idza qulna al-harfu as-sakin na'ani an-nun as-sakina wa at-tanwin. Idan mai bibiyan shirin yana bibiya zai ga mun yi magana akan al-harfu as-sakin. Idan mun ce al-harfu as-sakin, a cikin abin da muke magana, muna magana ne akan annunu sakina wa tanwin. Da'iman wa abadan, idan mun ce annunu sakina, hadhihi hiya annunu sakina. Da qulna al-idgham, fatha biyu, kasra biyu, damma biyu, shine al-idgham, a shine at-tanwin. Idan muka ce wannan harfu as-sakin da muke magana, muna magana annunu sakina wa tanwin. Wa na'ni bil harfi al-mutaharrik. Idan mun ce al-harfu al-mutaharrik, wato muna magana ne akan me? Harufan idigami guda shida. Al-huruf al-idgham as-sitta. Hadhihi al-ahruf, huruf al-idgham guda shida. Akwai me? Akwai mimu, akwai nunu, akwai wawun, akwai lamun, akwai ra'un. Mun samu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Akwai mun sa yarmalu. Idan muka haɗa su ne za su ba mu yarmaluna. Alya'u, arra'u, almimu, allamu, alwawu, annun. Mun samu guda shida. To wa'annan su ne huruful idgham as-sitta. Idan muna magana in dai akan harufan idgham ne, muna magana ne akan waɗannan. To shine muna in muka ce al-harful mutaharrik, muna nufin a harufu al-idgham as-sitta, wa'annan na yarmaluna ko yarmuluna, yarmuluna. Al-maqsudu bil idgham at-tashil wa at-takhfif. Idan mun ce abin da ake nufi da wato al-idgham shine a samu at-tashil, sauƙaƙawa, a samu at-takfif, a sauƙaƙa abu ba tare da tashdidi da tsanantawa ba. Idan aka faɗi wannan shine ake nufi da me? Wato in an ce mal maqsud bil idgham, taqulu at-tashil wa at-takhfif. Me ake nufi da al-idgham? Kace at-tashil, at-takhfif.
Abinda muke nufi kuma da inda nutuki bihima ay yasirani harfan wahidan mushaddada min jinsi thani, yartafi'u al-lisan indahu irtifa'atan wahidatan. Idan mutum ya tashi yana karatu ya samu idigami, an samu nunu sakina ko mun samu tanwini, mun samu sharadi na farko. Mu ɗauka yanzu mun samu wannan ga man. Idan mun samu man, to sai mu koma cikin ahrufus sitta, wayannan harufa guda shida na muluna. To mu ɗau na farkon, mu ɗau ya'un, mu ajiye ana. Mun samu nunu sakina ta samu, aliya ta samu. Mun ce wa na'ani inda nutuqi bihima, lokacin furuci da me, imma tanwin imma nunu sakina. Idan akazna annun as-sakina, gashi na sai me ɗaya harafin mutaharriki wa huwa ahadu huruf as-sitta, shi ma mun same shi. Yanzu in kun lura mun samu alharfu sakin wa huwa nunu sakina, mun samu mai alharful mutaharrik wa huwa aliya, ahadu ahrufi sitta. To yanzu me ya rage mana? Mun ce almaqsudu mu samu at-tashil at-takhfif. To shi ba za mu same shi ba sai in za mu yi nutuki. Amma yanzu dole za mu yi amfani da annun da aliya, saboda bihi ma ba bihi aka ce ba. Yasirani za su zama harfan wahidan, su koma harafi guda ɗaya, amma mushaddadan mai shadda, min jinsi sani, a jinsin na biyu, yartafi'ul lisani inda irtifa'atan wahidatan. Sai mu ce faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara. Mun samu na biyu again, khayran at-tanwin yara, mun samu at-tanwin, mun samu harafin idigami. Faman ya kenan, kada mutum ya ce faman. Idan ka ce faman, hunaka gunna. Nan kuma ba gunna. Amma in ka ce faman ya, manya manya, na zalla ba, ba idigami zalla ba, idigam kenan ma'al gunna. Faman ya'mal mithqala dharratin hakaza khayran yara. Wannan kuma idigami ne, khayran ya, khayran ya. To kaga in kai wannan, domin me gaba ɗaya nunun ɗin nan ba za ka idan domin idan da ba dan dalilin idigamin nan ba, to da yanda abun sai ka ce faman ya amal. Asali abun faman ya amal, kaga faman mun ji nunun, ya amal mun ji ya'un, kaga ba a samu yasirani harfan wakidan mushaddada ba. Bi hadha alqadar, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.